Da fatan an tashi lafiya. Ibrahim Ka-Almasi Garba ne tare da Hanifa Kabir Isa da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na asubahin yau Juma'a 4 ga watan Janairu. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Hanifa da kanin labarai.
Amurka tana da bayanai da ke nuna cewa Rasha ta kirkiro wani shirin kai harin bogi kan yankin ƙasar Rashar wanda za ta nuna cewa sojojin Ukraine ne suka aikata. Firaministan Pakistan Imran Khan ya isa ƙasar Sin jiya Alhamis domin halartar bikin fara wasannin Olympics na lokacin hunturu. A jiya Alhamis, shugaban Amurka Joe Biden ya ƙaddamar da wata sabuwar hoɓɓasa ta shawo kan manyan laifuka da ake aikatawa da bindiga.
To, kanin labaran kenan. A babin rahotanni za a ji cewa a sassan jihar Neja ta arewacin Najeriya, 'yan ta'adda na ta sa jama'a gudu zuwa sansanin 'yan gudun hijira ba shiri.
Mun yi kwana 4 kenan yau ba zaman lafiya. Jiya da shekaran jiya ko gawakin da suna nan yanzu ba da ba shiga ba fita. 'Ya'yanmu ma yanzu suka shawo zuwan su kenan ma.
Za a ji cewa an yi ma wata 'yar shekara 3 fyaɗe a jihar Adamawan Najeriya.
Ina buɗe jikinta suka gani kawai sai suka sa ihu, suka ce wai wannan ai ya kamata ku nemi police kuma ku kai ta babban asibiti.
Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma za a ji shirin Manuniya wanda Isa Lawan Ikara ke gabatarwa. Kafin nan, ga kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labarun duniya. Amurka tana da bayanai da ke nuna cewa Rasha ta kirkiro wani shirin kai harin bogi kan yankin ƙasar Rasha wanda za ta nuna cewa sojojin Ukraine ne suka aikata, sannan ta yi amfani da hakan a matsayin wata hujja ta kai hari kan Ukraine, bisa ga lafazin wani babban jami'in gwamnatin Biden. Jami'an leƙen asirin Amurka sun ce ƙirƙiro bidiyon harin irin wannan yana ɗaya daga cikin zaɓi iri-iri da Kremlin ta bullo da su domin neman uzurin mamaye Ukraine, a cewar jami'an. Za a saki bidiyon domin a nuna akwai barazana ga tsaron Rasha, sannan a kuma kafa hujjar ɗaukar matakan soji, a cewar wani jami'i wanda ya nemi a sakaye sunansa. Idan aka saki wannan faifan bidiyo, zai iya baiwa Putin madogara da yake buƙata don farawa da kuma halasta ɗaukar matakan soji a kan Ukraine, kamar yadda jami'in ya ƙara bayani. Firaministan Pakistan Imran Khan ya isa ƙasar Sin jiya Alhamis domin halartar bikin fara wasannin Olympics na lokacin hunturu, sannan ya gana da shugaban Sin ɗin domin ƙarfafa dangantakar kud da kud da ke tsakanin ƙasashen biyu a bisa al'ada. Jami'ai sun ce manyan ministoci masu yawa suke yi wa Firaminista Khan rakiya a wannan ziyara ta kwana 4 zuwa Beijing, inda tattaunawa da shugaba Xi Jinping da Firaminista Li Keqiang za ta mayar da hankali akan ƙarfafa hulɗar tattalin arziki da cinikayya, ciki kuwa har da batun hukumar haɗin gwiwar nan ta harkar tattalin arziki tsakanin ƙasashen yankin na China da Pakistan da ake kira da CPEC a taƙaice. A ƙarƙashin wannan ƙawance na CPEC, Sin ta zuba jari na biliyoyin daloli don samar da kayan raya ƙasa a Pakistan, wanda ake jinjinawa a matsayin wani shirin Beijing na karaɗe duniya ta shirin samar da hanyoyi, tasoshin wutar lantarki da sauran ayyukan samar da wasu kayayyakin a Pakistan da sauran ƙasashen Asiya da kuma Afirka. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A jiya Alhamis, shugaban Amurka Joe Biden ya kaddamar da wata sabuwar hoɓɓasa ta shawo kan manyan laifuka da ake aikatawa da bindiga da gaggauta gurfanar da masu aikata manyan laifuka, tare da bullo da wani sabon shiri na bin diddigin kwararowar haramtattun bindigogi da kuma farauto masu sayar da bindigogi ba da izini ba. Biden ya kai ziyara birnin New York, inda ya gana da sabon magajin garin birnin Eric Adams, kuma tsohon ɗan sanda mai mukamin kyaftin, wanda a cikin wata guda da fara mulki ya fuskanci matsalar kisan da aka yi wa wasu 'yan sanda biyu da kuma harbin wani. Biden ya ce gwamnatin tarayya za ta aika wa biranen ƙasar nan kuɗi dala miliyan 350 domin su tunkari guguwar aikata manyan laifuka da ta ƙara yin ƙamari yayin shekaru 2 da aka shafe ana fama da annobar coronavirus.
A An jima kaɗan Hanifa za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, inda 'yan fashin daji ko 'yan ta'adda, kamar yadda gwamnati ta ayyana su, ke ta sa ɗaruruwan jama'a gudu zuwa sansanin 'yan gudun hijira da ke Gwada a yankin Shiroro na jihar Neja. Daga Minna ga Mustapha Nasir Batsari da ci gaban rahoton.
Mutanen dai da suka haɗa mata da yara ƙanana da kuma maza masu yawan shekaru sun ci sun bar garuruwan nasu ne domin tsira da rayukansu, saboda yadda 'yan bindiga da gwamnatin Najeriya ta ayyana su a matsayin 'yan ta'adda ke ci gaba da aukawa garuruwansu, kamar yadda suka yi ƙarin bayani.
Asabe Dauda daga Kaure.
Kaure.
Eh, su barayi ne suka kore mu daga su barayi ne suka kore mu daga garinmu muka zo nan.
Sunana Maryam Kabiru, Zazzaga.
Daga Zazzaga?
Eh, mun yi kwana 4 kenan yau ba zaman lafiya. Jiya da shekaran jiya ko gawakin da suna nan yanzu ba da ba shiga ba fita. Ƴaƴanmu ma yanzu suka shawo zuwan su kenan ma ba zaman lafiya. Ga munan mata da mazaje mu, ƴaƴanmu, wahala muke sha.
Sunana Kabiru Di Barde, Zazzaga, Kabula Ward, Muya Local Government. Ta'ada da suke ta ɓangaren mu sun kore mu duka gaba ɗaya, ana kashe mana yan uwa. Yanzu ko gawa yake ma yanzu haka presently suna nan ba iya ɗaukawa ba.
Kaman gawawwaki nawa?
Gawawwaki za su kai takwas a wanda ni na sani.
Honorable Tahiru Adamu wani kansila ne a ƙaramar hukumar Muya, ga abin da yake cewa.
Eh, muna da ward 11, guda bakwai yanzu nan sun riga sun bar gidajensu.
Ward bakwai, kana nihin gunduma ward na mazaɓa guda bakwai?
Mazaɓa guda bakwai duk sun tashi, babu kowa.
Tuni dai ƙungiyoyin matasa a yankin ke ci gaba da taimakawa waɗannan 'yan gudun hijira. Injiniya Usman Baba na ɗaya daga cikinsu, ya ci kusan kashi 60 na manoman karkara a yankin na Shiroro 'yan bindigar sun kore su.
Inda bandit ɗin ke barna shine almost like kashi 60% duka mutanenmu da ke noma a wurin an kora shanayensu, an kore su, yanzu sun dawo cikin gari, an kashe mutane.
Hukumomi a jihar Niger dai sun sha bayyana cewa suna iya ƙoƙarinsu wajen shawo kan wannan matsala ta rashin tsaron da kuma taimakawa 'yan gudun hijirar da ke sansanin. Malam Habibu Musa shine babban jami'i da ke kula da wannan sansani na Gwada a hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Niger.
Gwamnati na ƙoƙari wurin supplying abinci, sannan kuma NGOs haka da wasu other organization duk suna ƙoƙari, local government ma na yi.
Wannan dai duk yana zuwa ne bayan da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ba da umarnin cewa sojojin ƙasar su aukawa 'yan bindigar da suka addabi jihar Niger. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Gwada a Najeriya.
A gaida Mustapha, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Ga Hanifa da kashi na biyu na labaran duniya.
Shugabannin Philippines suna ƙoƙarin sayan wasu manyan makamai masu linzami na ruguza jiragen yaƙi na abin da masu yin sharhi kan al'amura suke ganin wata sabuwar aniya ce ta turjewa ƙasar Sin a takaddama da ake yi ta teku, sannan da ƙarfafa ɗasawar gwamnati mai fada a birnin Manila da ƙawarta Amurka. A cikin watan jiya ne na Janairu, Philippines ta kulla da wajewar sayan makami mai linzami mai suna BrahMos a shirin haɗin gwiwar Rasha da India. Wannan mataki ya biyo bayan amincewar da Manila ta yi cikin watan Yulin shekarar 2021 ta ci gaba da yarjejeniyar wata ziyara da sojojin Amurka suke kaiwa, wadda ta ba da damar sayan makamai da yin musayar bayanan leƙen asiri da kuma baiwa sojojin sukunin shiga cikin ƙasar ta Philippines domin yin atisaye. Ko da yake Philippines tana cikin wata ƙungiyar ƙasashe masu goyon bayan Amurka a gabashin Asiya, amma a cikin shekarar 2016 shugaba Rodrigo Duterte ya kalubalanci wannan ƙawance ta hanyar neman yin abota da Sin, ƙasa mafi ƙarfi a Asiya da yake alfahari da hakan, sannan ya riƙa sukar tasirin da Amurka take da shi a ƙasarsa. Amma wasu gardandami a kan tekun kudancin Sin cikin shekaru hudun da suka gabata sun sa shugaba Duterte ya sassauto.
Wata babbar tawagar Amurka ta kai ziyara Lithuania cikin wannan makon domin nuna goyon baya ga wannan ƙasa ta yankin Balkans a ƙaruwar saɓanin da ke tsakaninsu da Sin mai nasaba da batun Taiwan. A cikin watan jiya ne a hukumance Beijing ta hana shigo da kayayyaki daga Lithuania bayan da aka kai wa Taiwan izinin buɗe ofishin wakilci a babban birnin Vilnius. China tana ikirarin cewa Taiwan wani yankin ƙasar ta ce. Wannan takaddama ta zafafa zuwa rikicin kasuwanci a tsakanin ƙasashen yamma da Beijing. Karamin sakataren ci gaban tattalin arziki, makamashi da muhalli Jose W. Fernandez ya gana da ministocin gwamnatin Lithuania a ziyarar da ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta bayyana da cewa nuna ci gaba da kwakwaran goyon baya ga Lithuania duba da matsin harkokin siyasa da na tattalin arziki da take fuskanta daga Sin. Bangarorin biyu sun tattauna game da batun aiwatar da shirin kashe wata dala miliyan 600 don ƙarfafa harkar kasuwanci tsakaninsu.